Danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu. Mun gode.
Akramakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi, kamar yadda muke alƙawari ƙarfe 5 kuma Allah ya sa mun soma akan lokaci, muna yi wa malam barka da zuwa.
Muna godiya da Allah ya ba mu damar kasancewa akan lokaci, kuma kun burge mu da ya zama ba ku saba lokaci ba.
To alhamdulillahi, ai mun yi ƙoƙari mun kiyaye, musamman al'amari irin wannan na addini, kuma ana ƙoƙari a ga an wayar da kan mutane, to wajibi ne a ƙoƙarin tsayawa akan abin da addini ya koyar. To akramakallahu, ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu so mu shiga cikin tattaunawar wanda ita ce maƙasudin shirya wannan tattaunawa a yau. To da farko akramakallahu, a taƙaice za mu so malam ya mana bayani akan ita wannan kalma ta interfaith da kuma interfaith dialogue, abubuwa ne iri ɗaya ko kuma mabambanta? Yaya malam zai mana bayanin su domin da mu da masu saurare duka mu fahimci me ake nufi da interfaith da kuma interfaith dialogue?
To kamar yadda malam ya faɗa, abubuwa ne waɗanda za a kalle su a matsayin abubuwa ɗaya ne, kuma ana iya kallon su a matsayin mabambanta. Idan an ce interfaith, kalmomin Larabci ne guda, Turanci ne guda biyu waɗanda suke da ma'anar wato alaƙa ta addinai. Mutane suna yin kuskure wajen fassarawa da Larabci. Suna cewa wihidatul adiyan. Wihidatul adiyan wani abu ne daban, amma alhiwaru bainal adiyan, tattaunawa tsakanin addinai. Idan an ce interfaith dialogue, ana nufin tattaunawa tsakanin addinai wanda ba guda ɗaya ba ne su. Amma in ce intrafaith dialogue, wato ana nufin tattaunawar addini ta cikin gida, kamar tattaunawar ɗan ɗariƙa da ɗan Izala. Ko ɗan intra, amma idan an guda biyu, wannan shine ma'anan shi. To wasu sukan cire dialogue ɗin saboda kawai su sun gan mu ne muna taron addinai, kuma wataƙila saboda ba a kira su ba, sai suka fara yin maganganu a kai, sai suka kasa tsayawa su yi bincike su gane menene ake yi. To sai suka ɗauka wai ana nufin ne a haɗe addinai guda biyu, kuma wanda shi wannan matsalar daban ce, wata matsala ce ta daban wacce ike ba ita muke buƙata a Najeriya ba, kuma ba ita ce za ta kawo wa Najeriya zaman lafiya. A taƙaice dai, interfaith dialogue shine tattaunawa tsakanin addinai.
Na'am. To akramakallahu, za mu so malam ya mana bayani menene maƙasudin wannan tattaunawa? Menene abin da ake so a cimma daga wannan tattaunawa da ake ta addinai wadda ake cewa interfaith dialogue?
To abin da ake so a cimma shine zaman lafiya. Shi yasa za ka ga galibi ƙungiyoyin da suke, domin akwai ƙungiyoyi da yawa na interfaith a Najeriya da kuma duniya gaba ɗaya. Abin da ake so a cimma shine zaman lafiya. Shi yasa ma ka ga sunan yawancin ƙungiyoyin Interfaith Dialogue for Peace. Tattaunawar addinai don samun zaman lafiya. Wannan zaman lafiya muna buƙatanta. Muna buƙatanta a ƙasanmu, ta rusa, rashinta ya rusa mana komai a ƙasa. Don haka yanzu ya za a yi mu dawo da zaman lafiya ƙasarmu, a daina rigingimu tsakanin mabiya addinai. Wannan shine manufar da ake nema a cimma. Manufa ta biyu ita ce a samar da kyakkyawar gudanar da hukuma a ƙasa. Misali, idan ni Malam Nura Khalid na yi magana na ce a daina Ɓarna da dukiyar ƙasa. Maganan nan ba za ta samu ƙima, ta samu ƙarfi a kunnen hukuma kamar idan aka ce gani ga babban abin nan limamin coci na Abuja, mun haɗu muka yi kira da murya mai ƙarfi, muka ce a daina ɓanna da dukiyar ƙasa. Wannan zai fi samun ƙarfi fiye da ni in yi nawa, shi ya yi nashi. Wannan ita ce manufa ta biyu. Manufa ta uku ita ce ƙoƙarin samar da nagartacciyar al'umma wacce take iya fuskantar matsalolinta na kiwon lafiya ko na zamantakewa. Misali, muna da matsalolin kiwon lafiya kamar zazzaɓin cizon sauro, kamar HIV, kamar coronavirus, kamar cututtuka waɗanda ba sai an lissafa su dukansu ba. Waɗannan cututtuka ba su da addini. Yaya za mu yi mu zo da ni da limamin Abuja mu haɗu mu nuna cewa ga yanda za a yi a faɗa da cututtukan nan? Wato duk abin da ya shafi humanity, ya shafi mutuntaka, to za a iya haɗuwa a ƙarƙashin tutar interfaith a yi ta. Wannan su ne manufofi a dunkule na interfaith dialogue.
To a farkon tattaunawa mu, akramakallahu, ka yi magana akan wahdatul adiyan, wadda ita ce wasu suka dinga kuskure fahimtar ta, suna kuma ba ta ma'anar alhiwar bainal adiyan, wato interfaith dialogue. To za mu so malam ya mana bayani menene ma'anar wahdatul adiyan, kuma menene bambanci ko alaƙar da ke tsakaninsa da alhiwar bainal adiyan.
Wato ita wahdatul adiyan mas'ala ce ta aƙida. A yi tunanin cewa tunda duk addinan nan daga wajen Allah suke, to mu dawo mu zama ɗaya. Mu ce duk addini ɗaya ne. Wannan kuma matsalar interfaith matsala ce ta humanity. Mu dawo mu fuskanci zamantakewar mutuntaka ta yi kyau, tunda dukkanmu mutane ne, to mu girmama junanmu a matsayin mutane, kuma mu tattauna wuraren da muka haɗu da juna, wuraren da muka yi kama da juna, domin mu fahimci juna. Wannan shine bambanci. Wancan kuma kawai a yadda addinai duk ɗaya ne. Wannan shine wahdatul adyan. Suna da bambanci. Wannan mun yadda cewa kowa da addinin shi, lakum dinukum waliyadin. Kai ba Yahude ne, kai Kirista ne, ni musulmi ne. Kuma mun yadda cewa ba za mu taɓa zama ɗaya a addinance ba. Shi ya sa ma a interfaith ana zuwa ne kowa ya zo da addinin shi. Wannan zai zo a matsayin limamin Kiristoci, wannan zai zo a matsayin limamin musulmai. Amma a wahidatul adiyan, to ana neman wani abu, cimma wani abu ne wanda ake kiran shi alternative religion. Shi wahidatul adiyan zai kai ga abin da ake kira alternative religion. Alternative religion shine a ce tunda Musulunci da Kiristanci da Yahudanci duk abu ɗaya ne, kuma sun kasa samarwa mutane mafita, to duk a yi watsi da su, mu samu wani sabon addini. Wannan duk akwai su, akwai masu tunani irin shi a duniya, akwai masu maganganu irin shi a duniya. Amma abu ɗaya da ya fito fili akan lokacin da aka fara tattauna wannan maganar interfaith a social media, abu ɗaya da ya fito fili shine mafiya mutanenmu suna so su yi magana akan addini babu ilimi.
Na'am. To akramakallahu, a wannan maganar da malam ya ta ƙarshe sai ya jawo hankali na zuwa wata tambaya da wani ya ajiye mana, yake cewa mene wace madogara ake da ita daga cikin addinin Musulunci da ta ba da dama a yi wannan interfaith ɗin? Bi ma'ana, akwai wani umarni na Ƙur'ani ko na hadisi da ya ba da dama ko kuma ya yarda a yi wannan interfaith dialogue ɗin?
To akwai su da yawa.
Na'am.
Akwai su da daman gaske.
Na farko akwai doron Alƙur'ani. Na biyu akwai tarihin Manzo sallallahu alaihi wasallama da hadisansa. Na uku akwai aikin magabata tun daga kan sahabbai. Bari mu fara da na ɗaya, wanda shine mafi girma, shine Alƙur'ani. Alƙur'ani ya ce: "Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu illa alladhina zalamu minhum." Wannan aya ce a cikin Suratul Ankabuti. Ta ce wato kada ku yi jayayya da Ahlul kitabi, kada ku yi hiwar, ana kiran hiwar mujadala, kada ku yi da su illa billati hiya ahsan, sai abin da yafi da abin da yafi kyawu. Kaga an yadda mi kenan. Na biyu, Allah ya ce: "Qul ya ahlal kitabi", ba so ɗaya ba, ka ce da Ahlul kitabi. Ba a tattaunawa, ya zan yi in ce musu? Sannan kuma idan muka duba rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya tattauna da su a wurare daban-daban. Sun zo masallacinsa, an zauna a cikin masallaci. A je a duba sababu nuzulin "Wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay, wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay wa hum yatluna alkitaba". A duba dalilin saukar wannan aya. A masallacinsa sun zauna suna jayayya, suna cewa Kiristoci ba sa kan daidai, Yahudawa suna cewa Yahudawa ba sa kan daidai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wannan. Sannan an kira su an ce su zo mubahala. Abin nan an ce idan ba su abin nan ba, su zo su kira 'ya'yansu da matansu, mu ma mu kira 'ya'yanmu da matanmu. Manzon Allah kuma ya kira 'ya'yansa da matansa, ya zo masallaci don yin wannan, aka jira su. Akwai a cikin nassosi da dama, depending on me kake so a yi maganar a kai. In magana ta aƙida ce tsakaninmu da su mu tattauna, a'a, addininmu ne ya fi ko naku ne ya fi, akwai wannan. In maganar zamantakewa ne, an zauna, Manzon Allah ya zauna da su. Mu faro ma daga kan hijira ta farko tuku. Ina aka je hijirar farko? Habasha. A lokacin da aka je Habasha, sarkin Habasha musulmi ne? Ittifaƙan an yadda Kirista ne. Musuluntarsa ce aka yi saɓani yaushe ya musulunta. Sannan da aka je ɗin ma ai har wani musulmi guda ɗaya, mijin Ummu Habiba, wacce Manzon Allah ya aure ta daga baya, ya yi ridda, ya koma shan giya, ya shiga Kiristanci a can. Shine shi Najashi ya ce matar ke Ummu Habiba, kin yadda zaki bi mijinki? Ta ce a'a, ita ba za ta bi shi ba. Sai ya ce imanin wannan matar ba wanda ya kamata ya aure ta ba sai shugaban addinin nan. Don haka shi ne ya fara nema mata auren Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana Kirista. Ya nema mata auren Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya aiko masa da abin nan, da kyaututtuka da sauransu. Sannan an gayyaci Manzon Allah sallallahu alaihi sallama cin abinci, kamar yadda al-Imam Ahmad ya rawaito, a gidan waɗanda ba musulmai ba. Aka je aka bashi abin nan, kakide aka narka masa, aka kawo masa gurasa ya haɗa ya ci, bai ce wa ya yanka ba. Mutane su tsaya su yi bincike. Kamar yadda na ce, abin da wannan maganar interfaith ɗin ta nuna mana shine akwai waɗanda suke so su yi magana akan addini amma ba su da ilimi, kuma galibinsu suna so ne su samar da tashin hankali a ƙasa. Shi yasa in ka duba maganganunsu duk na tashin hankali ne. A ƙarshe, ku je ku yi bincike, za ku ga ai manyan malamai ba su iya fitowa sun yi magana a kai ba.
Saboda sun san abin da muke faɗa haka ne. Malami ɗaya za ka ɗauko ka ce ya yi magana, a Allah ya ji kanshi da rahama, an yi ta matsa min dan in yi masa raddi. Mabiyansa ba san abin da suke faɗa ba, suna ganin kaman ko in suna faɗa kaman suna taimakon shi ne, kuma ba daidai ba ne. Ya riga ya rasu, kamata ya yi mai masa addu'a. Malam Muhammad Awwal Albanin Zaria bawan Allah ne, ya rasu, Allah ya bashi aljanna. To kamata ya ku dinga tono abubuwansa waɗanda ya faɗa waɗanda ba su shafi mutuncin masu rai ba, saboda kar ku tilasta wa masu rai su masa raddi. Misali, kaset ɗin da suke kawowa, an kama sunan irin su Sarkin Musulmi, irin su Nuraini Ashafa, irin su Muhammad Nuru Lemo, irin su Abubakar Sadiq Didat, duk akan maganar interfaith. Kuma wanda yake yaɗa maganar nan, in ka tambaye shi ka ce to yayi maka definition na interfaith, ba zai iya ba. Sai ya ce maka taqarubul adyan ko wahidatul adyan, wanda ba shine definition na interfaith ba. Ba ku da ilimin abu. Malamin ku yayi magana a bisa ijtihadinsa, ƙoƙarin shi, amma sai aka yi rashin sa'a, bai dace ba, yayi kuskure. Sai kuma kuka ɗauka kuka ce da wannan ne za ku yi defining rayuwar wasu a yanzu. Me yasa ba za ku je ku samu malamai da suke da rai na yanzu ku ce su fito su yi magana akan interfaith dialogue, su ce ba kyau ba? Allah ya zaunar da mu lafiya. Mu buƙatar mu shine mu zauna lafiya.
Insha Allah. To akramakallahu, a duba da cewa kun ɗan ɗauki lokaci kuna yin wannan ƙoƙari na ganin cewa kun tattauna da mutane masu mabambantan ra'ayi na addini da kuma fahimta don a samu kyakkyawan natija ta haɗin kai da kuma samar da kyakkyawar gudanarwa. To a ƙasa akwai wani abu da za a iya nunawa na ribar da aka samu sakamakon interfaith dialogues da aka yi a baya?
Za mu iya samun riba da za mu nuna. Riba ta farko ita ce an riga an tabbatar yanzu amfani da sunan musulunci don su tada ran, su tada hankalin bil'adama.